To alhamdulillahi, wannan abin farin ciki ne, kuma alama ce da ta nuna cewa wani masana'anta tamu lalle ashe ba karaman ainihin gurin masana'anta ba ne, domin a cikinmu a nan Kano shugabanta daga cikin masana'antar ya fita, ga kuma can kuma gwamnatin tarayya ta ɗauki Ali Nuhu, shi ma ya zama ɗaya daga cikin hukumar tace fina-finai ta gwamnatin tarayya. Wannan abun farin ciki ne wallahi tallahi. Muna godiya ƙwarai ƙwarai. Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, ya ƙara ba mu zama lafiya a Najeriya.
To Hajiya Hauwa Baraka, me zaki bayyana kan wannan mukami da Ali Nuhu ya samu?
A gaskiya ni ina ji ba zan ce dai na fi shi farin ciki ba, amma na yi farin ciki matuƙa wannan mukamin da aka bashi, musamman da aka ce ba a taɓa ba ɗan arewa ba sai a kan shi. Kuma da aka zo sai aka bashi, domin shi ya cancanta ɗin kan a bashi, ya cancanta. Sai dai in mai fata Allah ya taya shi riƙo, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Na ga bakin ka yaƙi rufa ne shi yasa.
To, salamu alaikum yan waya gida, barkanmu da wannan lokaci. Muna matuƙar farin ciki da kasancewa a wannan rana, kuma abin farin ciki ne gaskiya ga masana'antar Kannywood gaba ɗaya. A wannan samun babbar kujera da Kannywood sai na ɗan uwanmu, abokin sana'armu Ali Nuhu da aka bashi a matsayin shugaban hukumar fina-finai ta ƙasa. Muna gode wa Allah sosai, muna gode wa gwamnati da wannan duba da ta yi na cancanta, kuma in Allah ya so ya yarda za mu iya bakin ƙoƙarinmu, kwanmu da kwarkwatanmu, mu ga mun kawo masa shawarwari da kuma gudunmawa da yadda zai tafiyar da aikinsa cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa. Kuma in Allah da muna sa ran kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za a samar da ci gaba daban-daban wanda ma tun da aka kafa wannan hukuma ba a taɓa samun irinsa ba, insha Allah.
Mun gode.
Mudassir Kasim Isan mu, ina roƙo don Allah a je a zauna, musamman wanda suke tsaye a nan gurin, muna so nan ya zama free. Don Allah ya zama free. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kamun mu ɗau wani abu, ana maganar entertainment industry ko kuma creative industry. An fara mun da in gayyaci 'yan matan gada za su isa wannan guri su ɗan fara wasawa kamun mu je ga
Sunana Kabiru Adebo.
Me za ka bayyana kan wannan matsayi da Ali Nuhu?
Eh to, matsayi da Ali Nuhu ya samu, na ji daɗi. Ubangiji Allah ya sanya alheri, kuma dama ƙwarya ce akan gurbinta. Saboda wannan abu duba aka yi wake da ilimi akai, sai aka duba kuma sai suka yi yallaɓai shine mai ilimi. Ni ne baban Ali, kuma ni dan Ali ne. Yau saboda haka alhamdulillah ina taya shi murna na ma Hajiya Hadiza Gabon tana kira na, ai mun afuwa, dole in hakura.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Saudat Data Zalla Babis. To, abin da zan iya cewa dai ga wannan mukami da Allah ya ba wannan shugaba namu, to Ubangiji Allah ya taya shi riƙo. Ubangiji kuma Allah ya sa an yi asa'a. Muna jin shi a wani gurare, yau gashi ya shigo gurinmu mun samu mu ma alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Ko yanzu na mutu, alhamdulillahi, na gode wa Allah tunda Allah ya cika mini burina a wasu abubuwan da muke son mu gani mun samu ci gaba a ƙasar mu, mun samu ta wurin ɓangaren shugaban mu Ali Nuhu. Mun gode, Allah ya sa.
Yanzu Allah ya sallame ki.
Insha Allah, sai dai fatan Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.
To mun gode. An Amal, me zaki bayyana kan wannan matsayi da aka ba Ali Nuhu? Tunda ina Ali Nuhu ne sai a ce kakanki ma yanzu a fim ko?
To, abin da zan ce shine alhamdulillah, muna godiya, kuma wannan abin mu aka yi wa. Muna godiya kuma mun ji daɗi matuƙa sosai.
Wani fata yake wa shi Ali Nuhu?
To, muna fata dai a wannan mukami da aka bashi ya zama mu ma masana'antar mu ta ƙara ci gabanta, ya ƙaru, ya yi girma, mun je inda ma ba a tunani za mu ci. Muna mai fatan alkhairi.
Sunana Hafiza Hussein.
Me zaki bayyana?
Abin da zan bayyana shine ina murna gaskiya sosai, sannan kuma ina ma kowa murna, sannan kuma ina mashi murna shi ma. Allah ya sa. Me.
Mun gode.
Sunana Zainab Gombe. Gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗi sosai. Ubangijin Allah ya taya shi riƙo. Ubangijin Allah ya bashi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi.
Sunana Lawan Abubakar. Ina farin ciki da wannan rana Allah ya nuna mana.
Na amini na Ali Nuhu, saboda na yi matuƙar farin ciki, ina ga kamar na fi kowa ma, saboda mun taso tare, muna mu'amala tare har Allah ya fara kai shi matsayi daban-daban. Yau gashi ya zama MD na Nigerian Film Corporation. So wannan abun farin ciki ne da ba zan iya misalta shi ba. So ina masa addu'a Allah ya sa yadda ya fara ya gama lafiya. Allah ya raba shi da kowa lafiya. Duk wanda zai nufe shi da mugun shari, Allah ya raba shi da shi. Mahasada, Allah ya raba shi da su duka. Allah ya ba shi ikon gama lafiya. Ina farin ciki, na yi godiya da wannan.
Kana ganin Ali Nuhu zai ba makaɗa kunya?
A ai ba zan yi magana ba ma akan wannan. Kawai shiru ma amsa ce, saboda abin da ba zan iya misalta yadda ma zan faɗi irin abin da zai biyo baya ba. Kawai mutane su duba su sa ido. Insha Allah za a samu a lot of change. Su kuma wanda suke aiki a Nigerian Film Corporation, in Allah da za su san an kawo musu MD, saboda kamar a ce in ji Bahaushe an sa menene ƙwarya a gurbinta. To abin da ya faru kenan, saboda ya san abin da ka farkon sa har ƙarshe, ba abin da wani zai zo kusan na ga a Nigerian Film Corporation ba taɓa kai musu MD irin wannan ba. To yanzu kan an kawo musu abin da za a gani insha Allah.
Muna godiya.
Wallahi muna cikin farin ciki, muna cikin godiya ga Allah. Kannywood tun tana jaririya, yanzu gashi ta zama gingimemiya. Alhamdulillah, Allah ya sa wannan kujera ta zama alheri ga mutan Najeriya, ta zama alheri ga mutan Arewa, ta zama alheri ga mutanen Kano, ta zama alheri ga addinin Musulunci.
Masha Allah. Baba, me za ka bayyana?
Assalamu alaikum, sunana ya tafi Yakubu Baba ya. So wannan taro na ɗan uwa kuma shugaba a cikin wannan masana'anta kuma jarumi, da shi farin ciki da murna, kuma babu abin da za mu ce wa shugaban ƙasa sai godiya da ya zaɓi ɗaya daga cikin mu ya ba shi wannan matsayin da ba taɓa samu a arewacin Najeriya ba. Alhamdulillah, na gode.
Me za ka bayyana kan wannan taro?
To alhamdulillah, yau rana ce ta farin cikin Allah ya tabbatar da Ali Nuhu wannan matsayi na MD na Nigeria Film Corporation, wanda alhamdulillah Kannywood ta samu dama, kuma muna godiya ga mai girma shugaban ƙasa Alhaji Ahmad Bola Tinubu da wannan dama da ya ba Ali Nuhu, shi kuma muna masa fatan Allah ya sa ya gama aiki lafiya. Insha Allah muna godiya.
Wanda ka gajiya ka a wannan masana'anta, me za ka bayyana kan wannan mukami da Kannywood ta samu?
Ina masa murna kuma ina wa masana'antar murna, domin dama ce suka samu mai kyau, sai dai kuma Allah isa a yi amfani da damar da zamanto ta amfane shi, ta amfani kuma masana'antar da baki ɗaya. Ina matuƙar farin cikin cewa wannan abin dama ce babba aka samu insha Allah.
Kana ganin wannan matsayi da Kannywood ta samu zai ƙaro haɓaka masana'antar?
Eh, ai ba kawai Kannywood ba, dukkanin masana'antar fim ta Najeriya, domin ba a taɓa ba wani wanda ya fito daga sana'ar wannan gurin ya riƙe ba. To kaga yanzu dama ce aka ba waɗanda suke sana'ar a ga cewa me za su iya wa kansu. Na haka ina ganin cewa ba ƙaramin dama ce aka ba masu sana'ar ba.
Mun gode. Me za ka bayyana kan wannan matsayi da Ali Nuhu ya samu?
To wannan abu ne na farin ciki ga duka industry. Dama ce da tun da aka fara baiwa da mukami a wannan waje ba taɓa ba ɗan arewa ba. To gashi alhamdulillah da aka tashi bayarwa sai aka bawa mutumin da ya san harkar fim ɗin, wanda ya fara from scratch har ya kai matsayin da ya kai. Wannan yana nuna za a samu ci gaba da development, zai kuma taimaka wa Kano sosai a wannan mataki.
Mun gode. Me za ki bayyana kan wannan matsayi da Sarki Ali Nuhu?
Gaskiya na ji daɗi sosai kuma ina farin ciki sosai kasancewar wannan kujera ta zo arewacin Najeriya. Gaskiya wannan ne ya sa na ji daɗi sosai da yake haka ya samu sosai da ina fata alheri sosai sosai.
Mun gode. Ali Nuhu ya samu.
To alhamdulillah, babban farin ciki na da Allah ya sa ina ɗaya daga cikin kwamiti wanda suka shirya wannan taro na farko. Sannan abu na biyu, babban farin ciki na aka ce ɗanmu ɗan Kano kuma ɗan Kannywood ya samu wani babban mukami a gwamnati wanda aka daɗe ba a taɓa samun irin wannan ba. Wannan babban abin farin ciki. Don haka ina taya shi murna matuƙa. Abin murnar ba ta iya faɗuwa a wajenmu saboda yanayin jin daɗin da muke ji.
Saboda ci gaban mu ne, ci gaban mu ne ƙwarai da gaske wallahi. Muna matuƙar godiya saboda babban fatan da muke masa shi ne na farko dai shi wannan mukami mukami ne na ƙasa baki ɗaya, kuma aka ɗauka aka ba ɗan Kano kuma ɗan Kannywood. To fatan mu shine ya ɗauki kowa da kowa, ya taimaki kowa da kowa, ya kawo ci gaba da kuma canji a cikin masana'anta fina-finai musamman ta Kannywood. Kuma muna addu'ar Allah ya taya shi riko, Allah ya riko da hannun shi, Allah ya sa yadda ya fara lafiya ya gama lafiya.
Mun gode.
Gaskiya wannan taro na yi farin ciki sosai, farin cikin da gaskiya ban taɓa misaltuwa ba, saboda ko banza mu ma industry yanzu an tabbatar yadda mutane suke cewa ba mu da karatu ba haka ba ne gaskiya, tun da suka fara tashi ɗaya ma kenan, Ali Nuhu ma kenan, a kuma a san su waye wanda suke da wannan kwalin da za su iya kaiwa wannan mataki ba. Ina mai fatan alkhairi, ina wa ɗan uwana, yayana kuma ogana fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa wannan shine mafarin tsanin da zai hau a rayuwar shi. Ina mashi fatan alkhairi, ina kuma wa industry fatan alkhairi, don wannan abu ne ba na shi kaɗai ba, industry ne baki ɗaya.
Mun gode. A kan wannan.
Ai duk wanda ka kalla a nan wajen ma ka tambayi cewa me zai bayyana, ka san babu abin da zai bayyana sama da farin ciki, saboda abu ne wanda bai taba zuwa wannan ɓangaren ba ya zo kuma a hannun wanda ya dace. Babu shakka muna cikin farin ciki.
Da fatan alheri da nake wa mai girma MD na wannan mukamin da ya samu, Allah ya sa ya amfana, ya amfanar da masana'antar shirya fina-finai ta Kano. Shi ne fatan alheri na gare shi. Ina ganin wani ya fi kuɗin sabulu. Eh, tun daga haka ma ka san kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Duba ga ya ce jam'iyyar da ta bashi mukami da kuma mu da muke da jam'iyyar adawa muka zo taya shi murna. Daga nan ma za ka san kwalliya za ta biya kuɗin sabulu insha Allah.
To muna godiya Alhaji. Malam Nura Mado, me za ka bayyana kan wannan mataki da ya samu?
To alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan abun farin ciki ne gare mu, abun farin ciki ne ga duk wanda yake wannan masana'anta ta Kannywood. Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah. Duk da mun dan samu kanmu a cikin wani bakin ciki, ba wai maganar siyasa zan yi ba, ni na ɓangaren Gawuna, duk da dai ga abin da Allah ya tsara, mun gode wa Allah, amma kuma ta wannan ɓangaren mun gode wa Malam Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa da mataimakinsa Kashim Shettima a jagoran siyasa Arewa, tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa wannan abun alkhairi da suka yi mana, suka ba ɗan uwanmu, ɗan cikinmu, wato Dr. Ali Nuhu MD Nigerian Film Corporation. Muna alfahari da haka, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya riko da hannayensa.
Muna godiya.
Cikin farin ciki da wannan Allah ya kawo mu wannan babban gagarumin taro wanda mai girma MD Ali Nuhu Muhammad yake gudanarwa a wannan wurin, wanda abokanansa suke ƙoƙarin karrama shi a wannan gagarumin taro da ake. Ba abin da za mu ce sai dai muna godiya da duka abokanansa wanda suke wannan ƙoƙari na ganin cewa wannan abin ya zo ya faru, kuma muna taya shi murna, sannan kuma muna fatan Allah ya sanya alkhairi, sannan kuma Allah ya taya shi riko.
Babu shakka muna cikin farin ciki.
Mun gode.
Kuma duk abin da za mu faɗa, na san duk wanda suka gabace mu sun riga sun faɗa, amma wannan wani matsayi ne da za mu ce duka Kannywood sun samu, domin Ali Nuhu wani mutum ne a Kannywood na kowa da kowa, wanda ko yanayin gurin da kalla za a ga kowane irin mutum ya zo gurin nan, mutum ne wanda ba shi da abokin faɗa ko abokin tashin hankali a wannan masana'antar. So gaskiya mun gode wa Allah, kuma mun gode wa wannan gwamnati da ba shi wannan matsayi da aka yi.
Mun gode.
Abu da zan bayyana kan wannan taro shine ina cikin farin ciki. Dalili da kuwa shine ina so sauran jarumai su yi koyi da Sarki Ali Nuhu. Idan ka duba nan shine Ali Nuhu nasarar suna ta zo masa kala kala ɗaya bayan ɗaya, saboda me? Saboda na riƙon gaskiya da amana. Yanzu dai ka duba kaga da gwamnatin da Allah subhanahu wataala ya bashi ba ana kiransa sarki na Kano. Ubangiji Allah ya taya shi riko, ya kashi daga sharrin makiya, ya bashi zaman lafiya domin mutanen sa muke ƙarƙashin sa.
Gode.
Rana dai Fati Al'amin, kanwar Yaya Ali. Yau rana ce ta farin ciki a wurinmu, mun zo ta dan uwanmu murna wannan matsayi da aka bashi. Ubangiji subhanahu wataala Allah ya taya shi riko, Allah ya tsona idan makiyansa a kansa. Na gode.
To ni ma na gode. To me zaki bayyana?
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun maka godiya, muna farin ciki wannan mukami da aka ba dan uwanmu, yayanmu. Allah Ubangiji ya taya shi riko, Allah ya riko da hannunsa. Muna kowa fatan alkhairi kuma gidajen su lafiya.
Amin, mun gode.
To muna taya shi murna, Allah Ubangiji ya bada sa'a, Allah ya taimaka, Allah ya shiga lamarin, Allah kuma ya bashi ikon yin adalci, Allah ya riko da hannayen shi.
Mun gode.
Gaskiya wannan abun farin ciki ne kuma abun alfahari ne, sannan kuma ya cancanta. Saboda jajirtacce ne, duk abin da yake baya yi da wasa, yana yin shi da gaske. Ya ɗauki har sana'a fim sana'a ce kuma da gaske yake yin ta. Kuma ya gashi yanzu ya cimma abin, ya cimma inda yake so ya cimma insha Allah. Kuma wannan ina izina ce ga duk wanda yake wannan harka, cewar harkar fim harka ce ta ƙasa, ta duniya baki ɗaya, ba wai iya Kano bane ko iya Kannywood ba, a'a, abu ne na duniya. Saboda haka ya kamata duk wanda zai yi ya dage, ya yi shi da ilimi, ya yi shi da ƙwarewa, kuma ya yi shi da jajircewa, kuma ya yi shi da ikilasi. Alhamdulillah.
Masha Allah, muna godiya. To Hajiya Sadiya, za ki bayyana?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi matuƙar farin ciki da Allah ya kawo mu wannan lokaci da babanmu, yayanmu, ɗan uwanmu, shugabanmu na Kannywood baki ɗaya na Najeriya, wannan mukami da Allah ya bashi, mana taya shi murna da farin ciki. Ubangiji Allah ya bashi ikon riƙe wannan mukami da Allah ya bashi, kuma Allah ya bashi ikon kyautata ma kowa. Ubangiji Allah ya tsola idan makiya, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, Allah Ubangiji.
Amin amin. Mun gode sosai Hajiya Zaga kuma Adaman Kamai. Me za ki bayyana kan wannan nasara da?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ala kulli halin. Yau dai Allah ya kawo mu ranar da muka zo ta dan uwanmu, abokin aikin mu, murnar farin cikin shugaba da aka naɗa shi na 'yan fina-finan Najeriya baki ɗaya. Muna yi masa kyakkyawan fatan alkhairi, Ubangiji ya shiga al'amuran, ya taya shi riko. Mu ma Allah ya kawo ranar da za a rako mu da babban matsayi, a zo a yi mana irin yadda aka yi mai. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, salamu alaikum. Yanda kowa ya zo lafiya, Ubangiji Allah ya mana arzikin koma gidajen mu lafiya.
Kamar muka kamai a can fa da kaji a gabansa.
Na?
Kamar mun ga kamai a can da kaji a gabansa, ko ya manta da ke?
A ni ma na ga nawa a gabana, ni ma da nawa. Ai kowa da kwanan shi a nan gurin, ba wanda za a haɗa da wani.
To baba, me za ki bayyana kan wannan matsayi da Sarki Ali Nuhu ya samu?
To, salamu alaikum, sunana Hadiza Umar Soja. Ina mai matuƙar farin ciki wannan rana da Allah ya kawo mana, da Allah kuma ya nuna mana. Ina yi wa Ubangidana Ali Nuhu farin ciki. Ubangijinmu Allah ya sanya alkhairi. Wannan babban kujera da ya samu, ina mishi farin ciki, Allah ya taya shi riƙo. Allah ya kare shi da karewarsa, Ubangijinmu Allah ya sanya mishi alkhairi. Allah ya taya shi riƙo. Wannan taro ya yi kyau. Yadda kowa ya zo lafiya, da wanda suka zo daga Nijar, Ghana, Maiduguri, Sokoto, duk wanda ya zo Allah ya kamai da shi gidan shi lafiya. Yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su lafiya. Ina mishi fatan alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya kuma ya duba shi, ya duba zuri'arsa, ya kare shi da karewarsa, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin amin, mun gode.
Sauraro na da kallo na, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Sunana Fatima Abdullahi Bukar.
To me zaki bayyana kan wannan matsayi da Ali Nuhu ya samu?
Kai, na taya shi murna sosai, ina farin ciki, Allah ya taya shi riko.
To Malam Umar Yuke, me zaka bayyana kan wannan taro da aka shirya?
A wannan taro da aka shirya abu ne mai mahimmanci wanda dama shi mai girma MD, wato Ali Nuhu, kusan na ce baban kowa ne a Kannywood, ban yi laifi ba, da wanda suka girme shi da wanda suka haife shi, so duka ya tattara su, iya musu biyayya kuma iya kula da al'amuransu. So da muke cewa, ake cewa sarki, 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 muka taso muna ji ana cewa sarki, to sarkin ne, saboda babu wani mutum ɗaya a Kannywood da yake da alaka da kaf industry sama da shi. Iya da tun daga na ƙasa har na sama, iya kula da kowa, iya ba kowa a mahimmanci daidai gwargwadon yadda ya kamata. So to gaskiyar magana, babu wani mutum da ya fi shi, kuma gabaki ɗaya commitment ɗinsa na fim ne. Duk inda ka gan shi fim, ina za ka fim, Full time filmmaker kenan. So to wannan abu da aka shirya masa ya fi ma haka. So kawai dai muna murna kuma muna jin daɗi. Sana'ar fim tana ta yin gaba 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 dai a arewacin Najeriya, daidai lokacin da wasu ke ganin ba ma business ba ne, bai ma kamata a ci gaba da yin sa ba. To lokacin da kuma gwamnatoci na jihohi da na federal suke babba mu mukamai a cikin, so wata rana za ka tsince mu a vice president ko a takarar gwamna ko kuma makamancinsu da sauransu.
Muna godiya. Haka a wajen wannan taro, ya kaga taron?
To dai zai ce alhamdulillah, taro I'm impressed, taro ya yi kyau saboda na zo taro kuma na ga cewa lallai taro ake yi saboda someone wanda yake dole ne a yi honoring ɗinsa, wato MD Sarki Ali Nuhu kenan. Da kamar da UK ya faɗa, Sarki Ali Nuhu inda aka ce a wannan industry na Hausa movies ne, to dole ne ya cancanci duk wani yabo da aka mai. Yasa yau ban yi mamaki ba irin ganin jarumai da produsoshi da sauransu da mawaƙa ma duk gaba ɗaya na Kano a takanas, wato an zo an tattara wannan event center. Kuma abu ne da yake kira da nuni cewa duk da mutum kai dedicating, ka ba da lokacinka a wajen wani abu, to definitely akwai ranar da za a ce lalle dole a yaba ma. To shine irin wannan rana da ake yabon Ali Nuhu. Mu ma nan daga ƙasar Ghana nake cewa ina tsaya madadin duk actors da duk jarumai na Ghana da producers da duk masu shirya fina-finai, muna congratulate Ali Nuhu da wannan karbuwa da ya samu. Allah ya kare.
Mun gode. Matsayi da Ali Nuhu.
Eh to alhamdulillah, wannan matsayi da aka biya Alhaji Ali Nuhu, ko in ce Dr. Ali Nuhu, matsayi ne wannan an ɗora ƙwarya a gurbinta, saboda ko ba komai mutum ne fitacce sananne kuma ya ba da gudunmawa da yadda ya kamata. Duk wani gu da aka je na kamfen a wannan jam'iyya da shi aka je. Kuma a masana'antar nan, idan kai magana akan masana'anta, a masana'antar nan shi mutum ne wanda yake duk wanda aka ce Ali Nuhu kowa ya san shi, fuska ne wacce sananniya, kuma ya abin nan mutum ne mai jajircewa wanda baya nuna gajiyawa, baya nuna gazasa. A koda yaushe yana da tsayayya akan ya ga yayi abin da ya dace. Saboda haka wannan matsayi an dora ƙuri'a gurin ta. Assalamu alaikum.
Mun gode.
Taimaka ya tashi tsaye, za a yi waƙar sangaya. Wannan shi ne alfarmar da muke nema.
Me zan ce?
Eh, me zaki ce kan wannan matsayi da Ali Nuhu? Za ka bayyana kan wannan matsayi da
Allah. To abin da zai ce so yau wato ya isa.
Allah a'a Allah. Muna da Alhaji Aminu Mai Dawayya, shi ma ya iso wannan guri tun ɗazu, muna muka lale marhaban. Don Allah Hajiya ma Rama Sadau ita ma tana wannan guri da jama'ar ta. Don Allah wanda kuke wannan guri a samu a zazzauna. Alhaji Jita Junior mai sani Aminu Janar Farnazi Musa. Don Allah a yi haƙuri a zauna. Don Allah ku samu security ko kuma a ji a tattaba su. Mun ta magana mun ce don Allah, amma ba yi ba. Don Allah ku yi haƙuri a zauna, ana ta raba abinci. Don Allah mai raba abinci kada ku manta da MC Big Book. Kada yanzu gama magana a ce abinci ya ƙare. Ba a kyauta ba. A'a, Allah ya kuma ci.
Fasaha da sana'ar, sannan kuma ga cewa an bunƙasa kasuwarta yadda waɗanda suka ci masana'antar za su.
To, Malam ya samu, me za ka bayyana kan wannan taro da ake wa Sarki Ali?
To alhamdulillah, Allah muna godiya ga Allah subhanahu wataala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta. Babu abin da za mu ce, wannan taro an yi shi ne musamman domin taya wato abokinmu kuma ɗan uwan sana'a, abokin sana'a, wato Alhaji Ali Nuhu Muhammad murna ta samun mukami da ya yi na shugaban ma'aikatar fim ta ƙasa baki ɗaya. Da a yi za ga mutane daga sassa na Najeriya baki ɗaya sun haɗu nan, daga kan jarumai, furodusoshi, daraktoci da duk wani wanda yake da hannu da tsaki cikin harkar
Sana'ar masana'anta ta fim da Najeriya Nollywood da kuma nan Kano. Sannan akwai ɓangare na mutane, abokan yan uwa wanda abokan arziki da kuma a jama'ar gari. Wannan shi ne asalin abin da yake faruwa insha Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah, na gode.
Me za ka bayyana akan wannan taro da kuke
A to, wannan taro sharafan taro ne na farin ciki, kasancewa wani abu ne wanda aka kafa tarihi a masana'antar fim din Hausa baki ɗaya. Ba a taɓa ba da mukami irin makamancin irin wannan ba a gwamnatin tarayya sai a wannan lokaci. So ko ba komai, mutum ya kamata a ce in dai kana kishin masana'antar, mutum ya farin ciki saboda wani abu ne ya zo wanda insha Allah a Kannywood za ta ci gaba, za ta ci gaba, za ta ci gaba, za ta ci gaba insha Allah. Kasancewa wanda aka ba kowa ya san jajirtacce ne, kuma yakan tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ya kyautata mu'amalarsa da kowa. Na insha Allah.
To, wannan taro ne na farin ciki kuma na taya murna ga ɗan uwa, abokin aiki kuma jagora bisa wannan matsayi da ya samu daga gwamnatin tarayya, wanda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi wannan mukami, wato Dr. Ali Nuhu Muhammad.
Me za ka bayyana kan wannan farin ciki da kuke ciki a yau?
Wallahi farin cikin da muke ciki ba ɗan ƙanƙani ba ne, domin wannan kujera ta mu ce baki ɗaya, ta al'ummar jihar Kano da Arewa gaba ɗaya da Najeriya gaba ɗaya, kuma muna kyautata zaton Allah da za a samu ci gaba a harkokin fina-finai, musamman fina-finan Hausa insha Allah.
Mun gode.
Ina kuma taya ɗan uwanmu Sarki Ali Nuhu murna, kuma ba shi kaɗai ya samu wannan mukami ba, har da mu, domin an ɗaga darajar mu da martaba mu a idon duniya.
Yanzu wani fata kuke yi bayan da kuka samu wannan babbar kujera?
Fatan da muke kawai, abin da muke so, Allah ya bashi iko aiwatar da abin da aka dora shi, ya fishe shi daga duk wani abu da zai kawo matsala a rayuwa. Saboda ɗayan industry muna da bakin jini, to amma yanzu mai girma Tinubu ya wanke mu.
Mun gode.
Sunana Muhimmat Abdulsalam Sassi. Ina matukan farin ciki sosai. Kusan zan ce wannan gwamnati ta yi mana abin da ba za mu taɓa mantawa ba na naɗa baban uncle ɗinmu, yayan Ali Nuhu a wannan matsayi. Muna masa farin ciki sosai. Allah ya taya shi.
Mun gode sosai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda abun nan ba wai a kawai aka ba har mu, saboda Ali namu ne, kuma shi mai son mutane ne, mai son al'umma ne. Ba wai kawai ɗan fim shi yake so ba, har masoyansa na gari shi masoyinsa. Kawo wannan abu ba ni kaɗai abin ya shafa ba, kuma shi kaɗai abin ya shafa ba, kawai sai dai a ce alhamdulillah, Allah Ubangiji ya taya shi. Ubangiji ya taya shi ko Allah ya dafa masa.
Gode sosai. Sunan ki?
Sunana Sadiya Adam.
Sadiya Adam, me za ki bayyana kan wannan taro da aka shirya sarki?
Muna farin ciki da wannan matsayi da aka ba wa uban gidanmu. Ubangiji Allah ya taya shi riƙo, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Wasu suna ce an zo ki fim.
Gaskiya ba na fim. Sunana Shamsiya Isa.
Me za ki bayyana kan wannan?
Gaskiya mun ji daɗi, mun yi farin ciki sosai da wannan matsayin da aka bashi, wanda ya cancanta ne aka ba ma, so mun yi farin ciki sosai da wannan matsayin, Allah ya taya shi riƙo.
Mun gode sosai. Me za ki bayyana kan wannan?
To muna masa fatan alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. Shi kenan.
Assalamu alaikum. An yi lafiya. Allah da ina so ta amma tana hasken zai. Mutum kallo. Haske ka gane ka kallo.
Sunana Maryam Salim Muhammad, wanda aka fi sani da Maryam Fantimoti.
Bayyana kan wannan taro da kuke. Za ki bayyana kan wannan makami da Ali Nuhu ya samu?
Gaskiya ne zan bayyana farin ciki na da bai misaltuwa. Ko fuska ta aka gani an san ina cikin farin ciki. Saboda duk wanda ya san Maryam Fantimoti ya san Ali Nuhu ne ya kawo ni wannan masana'anta.
Allah ya ɗaukaka ni na zama abin da na zama. Ita kanta waƙar Fantimotin tashi ce ta zama sunana nake hawa kanta har gobe. Don haka na fi kowa farin ciki a wannan waje.
Mun gode sosai da sosai. Alhaji Yakubu. Ga ka kuma da jan hularka a wajen wannan taron, me za ka bayyana?
Wato wannan rana ce ta farin ciki saboda ɗaya daga cikin abokananmu kuma shugabanninmu, jagoranmu a cikin wannan masana'antar, wato Ali Nuhu, ya samu wannan babban mukami. Dole ne za mu haɗu mu taya shi murna. Mu ma duk abin da ya same mu tare da shi muke yi, yana zuwa yana taya mu murna. Shi yasa muka zo. Ba za mu ba magana ta siyasa ba ita bace a wannan abu ne ake yi na ɗan uwantaka, a zo a haɗu a yi abu a tare. Kuma shi Ali Nuhu muna ɗaukar sa a mutum, ba magana ba ce ta jam'iyya, magana ake yi ta ƴan uwantaka. Kuma duk abin da ya shafe mu mu ma yana shiga ciki. Saboda haka mu ma duk abin da ya shafe shi, insha Allah za a gan mu a ciki.
Muna godiya. To, ga ku a wajen wannan taro, me za ka bayyana?
Alhamdulillah, mun gode Allah da kan wannan taro ne na taya ɗan uwa murna bisa mukamin da ya samu a federal government na harkar fim. Kuma duk abin da ya danganci harkar fim dole za a gama a ciki. Ba dan kuma ba saboda sana'a mace na ba muke a cikin ta shekara da shekaru, sama da shekara 20 muna ciki. Kuma tun da muka shigo harkar nan muke tare da Alinuhu, muna zaman mutunci da shi, mu kira shi ya mana aiki, shi ma aikin sa haka ne, ana tare an zama harkar ma ta yin kwantaka ake. Don haka mu kuma dama ƴan Kwankwasiya an san mu da karamci, duk inda aka mana karamci mu ma za mu rama karamci. Wannan shi ne kawai. Mun gode Allah, muna wa Allah godiya da ya ba shi wannan mukamin. Allah ya riƙa masa, Allah ya ba shi ikon aiwatar da ayyukan alkhairi a cikin wannan masana'anta, ya kawo ci gaban da ba a taɓa kawo irinsa ba. Muna ma fatan alheri.
Mun gode.
Alhamdulillah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da shigowa cikin wannan manhaja kuma ce wannan taro na nuna farin ciki da kuma zama zakaru a nahiyar Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Kusan wannan rana ne da duk wanda ke cikin wannan masana'antar zai alfahari da shi, domin ba a taɓa samun irin wannan dama kamar wannan karon ba za a ga canji insha Allah.
Muna godiya.
To, abin da za mu bayyana yana kan fuskokinmu. Muna ƙoƙarin yi farin ciki sosai da wannan mukamin da babanmu ya samu kuma abokin aikinmu. Kuma mun ji daɗi da wannan abin ya dawo arewa, ya fito daga kudu, saboda ci gaba ne ga Kannywood ɗin arewa.
Sunana Ibrahim Ahmad, wanda aka fi sani da Official Ibrahim.
Me za ka bayyana akan wannan taro da aka shirya Ali Nuhu?
Eh, to gaskiya na ji daɗin wannan matsayi da aka bashi, domin mutum mai kirki ne kuma yayanmu ne, shekara shekaru muna zaune tare da shi. Gaskiya muna mashi fatan alkhairi.
Masha Allah, wannan matsayi ne da ma'aikatar shirya fina-finai, masana'antar shirya fina-finai ta arewa gaba ɗaya ta samu. Ba abin da za mu sai godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Yau ɗanmu, ɗan cikinmu, Allah ya zaɓe shi domin zaɓin Allah ne. Duk wanda Allah ya ba irin wannan matsayi da mukami, Allah ne ya zaɓa. Muna taya shi murna, muna yi masa fatan alkhairi. Kuma yau gaba ɗaya masana'antar fim ta arewa ta hallara waje ɗaya domin mu taya ɗanmu murna, mai masa addu'a, mu ba shi shawarwari, da fatan Allah ya mai jagora. Masha Allah.
Dukkan mu da shewa wanda shine shugaba a lokacin campaign, wato na Creative Arts wanda yake Presidential Campaign Council.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da a wannan karo a Najeriya muka samu ɗan arewa, ɗan Kannywood, wanda ya mallaki ko in ce ya shugabanci wannan hukuma.
Muna maka barka da isuwa wannan guri, barka da isowa, barka da isowa kai da jama'arka.
Abin jin daɗin mu ne musamman da ya fito daga Kannywood, wato masana'antar shirya fina-finai ta Hausa ta arewacin Najeriya.
Don Allah wanda muka yi cincirindo mu samu mu zauna. Abokina
Muna jin daɗi kuma muna fatan Allah ya sa wannan mukami ya zama alkhairi ga wannan masana'anta tamu da kuma masana'antar shirya fina-finai ta ƙasa baki ɗaya.
ga wurinka, malam na ga ya mana
Malam Tayan Fage, me za ka bayyana akan wannan mukami da Ali Nuhu ya samu?
To wannan wani abun farin ciki wanda za a ba Allah godiya, saboda Allah ne mai yin komai.
Da ko barka da isowa kai ma. Mu dai bari mu tashi da girma kenan.
Kuma wannan matsayi alhamdulillahi daman fil ɗin shi ne, kuma muna mai fatan Allah ya taya shi riko, kuma Ubangiji Allah ya ba shi ikon yin adalci, kuma Allah ya sa masu harkar fina-finai su amfana da alfarman manzon Allah.
Naga Fati Muhammad, National Level is here. Alhaji Yakubu Muhammad, Alhaji Miko uku iso wannan guri. Alhaji Miko, ana wa Alhaji Sunusi Capital Properties, Alhaji Sani Lahiru ya kasai.
Mun gode. Me za ka bayyana akan wannan taro?
A samu a zauna don Allah.
A farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhaji
Kamar yadda kowa ya sani, suna ne dai Muhammad Sani Idris Kauru, wanda aka fi sani da Namoda. Kusan zan ce ni kadai na taho daga Kaduna saboda nuna farin cikin abin da ba taɓa yi a arewa ba.
don Allah a samu a zauna, to muna godiya da haɗin kai da ake
Wanda gashi wannan gwamnati ta kawo mana shi cikin arewa ɗaya kenan. Kuma na biyu, da ta tashi kawo arewa, ta baiwa gwarzo fitacce wadda shike zai iya haɓaka wannan sana'a ta fiye da inda kake zato. To saboda haka dole abin farin cikin mu ne, abin jin daɗin mu ne. Yau mun wayi gari namu ya samu akan sana'ar mu, kuma wanda ya san sana'ar kuma yake sana'ar, wanda muke sa kuma zai ɗaukaka wannan sana'a ta duk inda ba a tunani.
Muna godiya. Sangaro, me za ka bayyana kan wannan mukami da Kannywood ta
To alhamdulillah, wannan wani abu ne na farin ciki wanda kuma ta tura ana ake kira first time in history, saboda wani abu da zai mu taɓa tsammani ba kuma ya zo ya same mu, babu shakka wannan al'amarin da za mu yi da addu'a da shawarwari, sannan kuma duk wani abu da muka gani wanda zai da al'amuran mu gaba, shi za mu tsaya mu ba. Kuma mun tsaya alheri, Allah ya sa kuma a zauna lafiya.
Insha Allah. Ba me za ka bayyana akan wannan
Abin da zan ce, alhamdulillah, ni alhamdulillah, wani nasara da ci gaba da aka samu ba na Ali Nuhu ne kaɗai ba, ci gaba ne nasara wanda suka kawo Kannywood. Muna fata yadda muka taru muke taya shi samun wani mukami, Allah ya nuna mana ranar da za mu sake haɗuwa da dawowa wannan aiki da kuma murna da irin ci gaban da bunƙasar da masana'antar Kannywood ta samu.
Bayyana game da wannan babban mukami da masana'antar Kannywood ta
Ba abin da za a ce sai a yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala, domin babu shakka abin a yi wa Allah godiya din ne, al'amarin da zai zama da ba a tunanin za a samu, amma Ubangiji ya samar. Ba da abin da za a ce, za a ce alhamdulillah.
Ina godiya. To baba, me za ka bayyana akan wannan mukami da Ali Nuhu ya
To ai duk abin da zan bayyana, shugaba na Nawawi, ko in ce tuba muke unguwa, ya bayyana, amma duk da haka ina farin ciki da wannan abu da Allah ya kawo ma wannan yaro, kuma muna farin ciki, muna masa roƙon Allah ya shi muku, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. Wannan abin namu ne gaba ɗaya, kuma muna cikin farin ciki domin ba mu taɓa zaton za mu ga irin wannan lokacin ba. Ga shi kuma Allah ya nuna mana, mun gode wa Allah.
Allah alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai. Sai da aminci Allah subhanahu tabbata ga fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu
Aisha Ubaira.
Na'am.
Ga ki a wannan taron sarki Ali Nuhu, me za ki bayyana?
To assalamu alaikum wa rahmatullah. A gaskiya dai yau ranar farin ciki ne a gare mu gabaki ɗaya. Saboda an yi mana ba zata zan ce a taƙaice, saboda ba mu taɓa tunanin za mu samu wannan mukamin a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kannywood ba. Yanzu dai gashi dai Allah ya tabbatar da cewa shine MD kuma na Najeriya gabaki ɗaya, ba wai na iyayen Kannywood ba. So muna wa Allah godiya, kuma muna godiya ga mai girma shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa.
Wani fata kuke yi wa Ali Nuhu? Muna ganin zai ba mara kunya.
Gaskiya zai ba mara kunya, saboda a duk Kano an san cewa Alu yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa zumunci. Mutumin kirki ne, mutum ne mai son ya ga an zauna lafiya da kowa. Insha Allah rabbi zai kawo ci gaba fiye da yadda ba a tsammani.
Amma wani yanzu har yanzu ban hangi rara a nan wajen ba. Yana cikin ƙoƙarin kika wani
Rarara baya gari, na zo ne a madadin shi, sannan kuma ya yi ba da Allu ma ya faɗa mishi cewar baya gari. Ya san baya gari, akwai uzuri very important da ya sa ya tafiya.
Yanzu dai mun ga Aisha kuma Rarara.
Haka ne.
Wani waƙa ta me zaki iya wani za?
A gaskiya ba zan iya rera ba. Saboda wani na rera wata farko da rana rera ai saboda sa sai rera.
Amma ana ganin kina tashewa idan aka sa mata.
Ta yi wannan to dole ai, saboda ba ni kaɗai ba. Sharfa ni ma taɓa faɗa mun cewa ya tashi da waƙa.
Aisha, za mu saƙon da Rarara ya faɗa waƙa.
Eh.
Ya zuciya kuma ba zuciya.
Babu abin da zan ci saboda ainihin waƙar an yi min ita ne saboda fim. Ko dai an yi dace a cikin fim ɗin suna na Aisha, amma babu wani abu da zan ji bayan wannan.
Ba ki ji sun ce ya samu dama ne ya faɗa abin da yake zuciyarsa ba.
A'a, gaskiya wannan labari ne kawai, ba gaskiya ba ne.
Ba ni ma dai ganin yadda ke wannan fara alamar cewa waƙar nan dai ta ga inda yake.
Ta kai inda nake so saboda an mun talla fim ɗina. Fim ɗina ne, ni ce producer fim ɗin, kuma an tallata min shi yadda ya kamata. So kaga dole zan ji daɗi, zan yi alfahari da haka.